Al'adar tashe ko asura asure na ɗaya daga cikin jerin al'adun ƙasashen Hausa da ake gudanarwa a 10 ta tsakiyar watan azumin Ramadan na kowace shekara. Bisa al'ada dai a birnin Damagaram, da zarar watan azumi ya kai wannan lokaci, yara na fara gudanar da irin waɗannan wasanni don raya al'adar mai matuƙar muhimmanci. A kowane yammaci bayan shan ruwa, ayari daban-daban na yara maza da mata saye da kayayyaki na al'ada, siffar tsofaffi da sauransu kan bi tituna, ƙofa-ƙofa da mazauna-mazauna suna kaɗe-kaɗe da rere don nishaɗantar da masu azumi, sannan su ma su karɓi kyautuka kamar yadda al'adar tashen ta tanadar.
Muna samun sukari, dabino, alawa, kuɗi da wani abu da sauransu haka. Muna bin gida-gida kuma da shago-shago da gurin zaman mutane. In muka je ana kiɗa kuma ana waƙa iri-iri yadda zan mu samu.
Wannan al'ada ta tashe dai ta samo asali shekaru da dama kafin zuwan addinin Musulunci, kuma malaman addini sun nunar da cewa ba ta da wani aibu, duba da irin rawar da take takawa wajen ƙarfafa danƙon zumunci a tsakanin al'umma.
To lalle wannan abu ba ya ɓatuwa tunda maiya ne muka tada suna yi, kuma abu ne yana tada ma mutane tsime, musamman ma hanyar zumunci da hanyar haɗu ka tashi ta hanyar saduwa. A cikin addinin Musulunci ma akwai wani abu da ake ce ma ainihin muzaha, shine wasa wanda musulmi ya kama musulmi. Kowane mutane akwai gargajiyar su ta ainihin sallah, mu ma wannan shine namu. To wannan ire-iren maganganu su ne suka ɗauko asali ake tashe, ake asura asure.
A ɗaya ɓangare kuwa, tashe ko asura asure yana taka muhimmiyar rawa wajen adana tarihin Hausawa da kuma gyara zamantakewar al'adar Bahaushe ta hanyar darussan da yake ɗauke da su.
Na farko, tana kawo danƙon zumuntaka tsakanin 'yan uwa, tsakanin makwabta da sauransu. Na biyu, ta hanyar waƙoƙin wannan da yara suke yi, ana samun wani darasu da ake kaiwa, tunda yawanci waƙoƙin yara suke yin su amma manya suke tsara su. Akwai darasu da ake kaiwa ga mutane da hadda shugabanni na 'yan siyasa, kuma za ka ga cewa akwai abubuwa da ake na nishaɗi.
Sai dai duk da haka, al'adar tana fuskantar ƙalubale na ɓacewa, musamman ma a wannan shekara da annobar korona ta ƙara ta gayyara al'amura.
To wannan abu ban mu ji daɗi ba da ya yi sanyi. Wannan abu ya ɓata, mi Bahaushe zai faɗi na tarihi na can can? Kuma ga gwabara yanan cike da gari kurin sai sheƙi su suke, ba mai taɓa su. To fi sabilillahi muna jan hankali matasa su kutsa su nemo tarihi don a raya wannan tashen sallah kai lalace.
Ana ci gaba da raya al'adar tashe ko asura asuran har zuwa ranar sallah a birane da karkaru na ƙasashen Hausa. Sai dai masana zamantakewa da al'adun Hausawa na yin hannunka mai sanda game da koma bayan da al'adar tashe ko asura asure da ma sauran al'adun gargajiya ke fuskanta. Sannan akwai buƙatar saka wannan al'ada a jerin manyan al'adu na ƙasa maimakon a bari ta suɓuce mumu, kamar yadda Hausawa ke cewa kowa bar gida, gida ya bar shi, kuma duk wanda ya zauna kan shimfiɗar wani to tamkar ya zauna a ƙasa.